Bismillahirrahmanirrahim. Harija babi na uku. To ‘'yan amana ta, kada dai ku manta da ku ringa danna mana subscribe tare da alamar ƙararrawa, ta yadda za ku ringa samun sabbin shirye-shiryenmu da zarar mun ɗora. Sannan kada ku manta da like da comments har ma da sharing zuwa group group ɗinku. To ‘yan amana ta, kin dinga ganin ruwan like da comments. Mu je zuwa. Allah ya taimaki Afnan, ko da ta koma gida Daddy bai dawo ba. Ta tarar da Mom a falo, ta yi mata sannu da gida, ta wuce ɗakinta. Yana shiga, tana shiga naga ta baje akan gado. Wayanda ta fara neman agaji, tana duba ta ga ƙawarta ce Suri. Ta ce, "Hello Suri, ya aka yi ne?" Ta ce, "Normal fa, ya kwana biyu baki nema na?" Afnan ta ce, "To ai na san baki a garin, hala kin dawo." Suri ta ce, "Na dawo jiya da dare, amma zan shigo gidan zuwa gobe insha Allah." Afnan ta ce, "To ba damuwa. Ai kina shigowa sai kin shigo ɗin. Can't wait to see you." Suri ta ce, "Me too. To sai na zo. Bye." Suri ɗiya ce a gurin Hajiya Jummai, wadda Hajiya Jummai tantiriya ‘yar bariki ce, sai dai kuma ta iya takunta. Tana sakarwa Suri ta yadda ta ga dama. Note. A wannan tafiyar fa, masu saurare, Imran bi gare mu. Idan kuka ji na ce Imran, to ina nufin Imran cousin ɗin Afnan. Idan kuka ji na ce ya Imran, to ina nufin Imran cousin ɗin Afnan. Idan kuma kuka ji na ce Imran zalla ba yaya, to ina nufin Imran saurayin Fanan. Mu je zuwa. Washe gari Suri ce tafi zuwa gidansa Afnan. Ta fito kenan da nufin zuwa ta samu Nafif. Tana tafiya ta ji an danna mata, ta ki juyowa, ta ci gaba da tafiyanta. Shi kuwa Imran ƙara danna hon yake. Kawai sai Suri ta dakata, ta tsaya da tafiyan da take yi. Nan Imran ya ƙara so ya ci da Suri, "‘Yan mata, ya aka yi ne?" Ta ce, "Lafiya." Ya ce, "Ina za ki je haka?" Suri ta ce, "Wallahi zan je gidan ƙawata ne." Imran ya ce, "To don Allah ki na rage miki hanya. Sai na kai ki, kyakkyawa kamar ki bai kamata tana tafiya a ƙasa ba." Suri ta ce, "A'a wallahi zan samu Nafil." Imran yayye da Suri ta hau ya kai ta, ta ce a'a, za a yi mata faɗa a gida. Ya ce, "To don Allah idan babu damuwa ki gaya min sunanki." Suri ta ce, "Suna na Surayya. Ana ce min Suri." Imran ya ce, "Wow, yadda kike da kyau haka sunanki yake da kyau." Ta ce, "Na gode." Imran ya ce, "Ni sunana Imran." Suri ta ce, "To Malam Imran, ni zan wuce. Saboda ba mutunci na ba ne tsayuwa akan hanya. In fact ma ban saba ba." Imran ya ce, "Babu damuwa, yanzu ki sa min no ɗinki. Insha Allah sai mu yi waya. Zan zo har gida." Ta ce to, ta ishi wayansa ta sa mai no ɗinta. Ta wuce, shi ma ya wuce. Nafef Suri ta samu ya kai ta gidansa Afnan. Tana zuwa ta haɗu da mom ɗin Afnan a falo, suka gaisa. Ta ce mata Afnan ɗin tana ɗaki. Suri ta ce, "To mom, bari na shiga ciki." Mom ta ce, "To a fito lafiya." Bayan Suri ta shiga ta tadda Afnan tana bacci. Ta ɗala mata duka ta ce, "Ke sarkin bacci, dalla ta shiga ni na zo." Afnan miƙewa ta tana hamma. "A ƙawa, ashe kin zo?" Suri ta ce, "Wallahi kuwa gani na hallara. Ya me labari?" Afnan ta ce, "Suri ke dai bar kawai. Wallahi har yanzu Daddy yana nan akan bakan shi. Na ba zan yi aure ba sai na kammala masters ɗina. Wallahi Suri, kullum cikin sha'awa nake kwana. In ƙare miki zance mi afkuwa ni dai ta riga ta afku tsakanina da Sajjad." Suri ta ce, Gaskiya Daddy shi ma wannan ba hanyar bullewa ba ce. Yanzu da ya barki kin yi auren ki ai da shi kenan. Ni da ma ba a hana ni auren ba. Na auren ne har yanzu bai zo ba. Shege ayata nake yi. Amma yanzu akan hanyata ta zuwa nan, na haɗu da wani saurayi kuma komai nashi yayi min. Zan ci gaba da nuna masa cewa ni ta Allah ce. Ina nuna masa ni Saliha ce. Har na samu na yi da shi. Suri ta faɗa tana ba Afnan hannu suka tafa. Afnan ta ce, "Suri, ba ki da dama wallahi." Suri ta ce, "Ina zan tsaya kaina ya kulle? Cap, a'a wallahi. Ni a matsa nake na ga na yi aure. Yadda zan dinga samu a dinga hakata a kowane lokaci." Afnan ta ce, "Baki da dama Suri. Wani lokacin ma na fi ki haƙuri." Suri ta ce, "Ƙawa, ke ma fa ba daga nan ba. In dai jaraba ce." Suri ta ce, "Ke yanzu haka fa wani alhaji yana can yana jira na a wani gidan shakatawansa. Don haka tashi zan yi na tafi, sai mun yi waya."
Afnan ta ce, "Shegiya ƙawata. Ki ce jarabar ta motsa." Suri ta ce, "Naji, kin ga tafiya na." Suri ta fito, Afnan ta take mata baya. Suka fito suka tadda Mom har yanzu tana zaune a falo. Suri ta ce, "Mom, na wuce." Mom ta ce, "Tun yanzu?" Suri ta ce, "Wallahi Mom, jira na ake." Mom ta ce, "To shikenan Suri, ki gaida gida, Allah ya tsare." Suri ta ce, "Amin Mom, na gode." Suka fita, Afnan ta raka ta har ƙofar gida. Suka yi sallama. Suri bata zarce ko ina ba sai guest house inda alhajin take jiranta. Tana zuwa ta shiga, dama already gateman ya san da zuwanta. Tana zuwa ta samu Alhaji kishin gida a falo. Yana kallo. Tana zuwa ta bashi ta ce, "Baby, I need you." Nan na karewa alhajin kallo domin kuwa ya manyanta. Zama ta yi ta ce, "Alhajin, sannu da hutawa." Alhaji ya ce, "Yawa baby na, kin zo lafiya?" Ta ce, "Lafiya ƙalau." Alhaji ya ce, "Amma kwana zaki?" Suru ta ce, "Idan hakan kake so ai bani da matsala. Alhajin Allah." Alhaji ya ce, "Yawa baby, shi yasa nake yin ki." Kusa da Suru Alhaji ya matsa ya fara kissing ɗin Suri. Ita ma Suri ta shiga mayar masa da martani. Can Suri ta tashi ta cire hijab ɗin da ke jikinta. A zafafe Alhaji ya ɗauki Suri. Bai ce ta ko ina ba sai akan makeken gadon shi. Ya shiga shafa ko ina na jikinta, yana lashe ko ina na jikinta. Yana nishin daɗi. Suri kuwa sai nishin daɗi take yi. Alhaji ya kama balanta ɗaya yana shafawa yana mulmula ɗanka. Ya kafa bakinsa a ɗayan yana sha kamar zai tsinke mata shi. Yana sha yana cizon ɗanka. Habawa Suri, ban da karo ƙirji babu abin da take yi. Yayin da ta kasanta ruwan ni'ima ke bulbulowa. Can Suri ta lalubi sandan girman Alhaji. Wanda idan wani ya ganta ma sai ya tsorata. Saboda tsabagen girmanta. Ta kama tana wasa da shi tana mulmula kan. Can ta kafa bakinta ta shiga sha kamar ta samu alawa. Shi kuwa Alhaji ai kusan suma yayi. Tare da tana sha masa, shi kuwa banda sumbatu babu abin da Alhaji yake. "Baby, na bar miki ita. Ki yadda zaki yi da ita. Wayyo daɗi baby, wayyo baby, ash wash." Can Suri ta koma saman Alhaji ta kama nononsa. Tana ɗan ja tana ɗan cijan ka. Wayyo Allah. Banda ihun daɗi babu abin da Alhaji yake yi. Ta ɗauki lokaci tana masa hakan. Can Alhaji ya sa hannunsa yana mata wasa a ƙasanta. Yana ɗan fingering ɗinta. Wayyo Suri. Banda ihu babu abin da take. Yayin da ruwan ni'ima yake ta ambaliya. Can Alhaji ya kasa haƙuri ya saita zarmalolansa daidai ramanta. Ya dima a ciki. Wayyo, wani ihun daɗi Suri ta saka. Yana sama yana ƙasa. Wayyo baby. Wayyo baby. Zan miki ko me kike so, wayyo daɗi. Alhaji ya daɗe yana ƙara yana haƙar Suri. Sai da ya samu nutsuwa sannan ya sarara mata. Bayan sun samu nutsuwa, Suri ta shiga toilet ta tsarkake jikinta. Haka ma Alhaji. Alhaji ya ce, "Baby, ai kina nan ko? Ina ga zan je na dawo. Amma ba daɗewa zan yi ba. Me yake buƙata na zo miki da shi?" Suri ta ce, "Only ice cream." Alhaji ya ce, "To ba damuwa, zan zo da shi insha Allah. Kar ki damu." Alhaji ya ce, "To na tafi, sai na dawo." Suri ta ce, "A da lafiya Alhajin Allah." Bayan fitar Alhaji da mintuna kaɗan, kamar jira ake, wayar Suri ta fara tsuwan neman agaji. Suri ta ja wayanta sai ta ga baƙuwan namba. Tunani Suri ta yi. Ko wannan saurayin da ta haɗu da shi ne mai suna Imran, shi ne ke kiranta. Kawai sai ta ki ɗagawa, aka sake kira, nan ma ta ki ɗagawa. Sai a na ukun sannan ta ɗaga daga ciki. Sai a na ukun sannan ta ɗaga. Daga cikin wayan aka ce, "Assalamu alaiki." Suri ta ce, "Wa alaikas salam." Imran ya ce, "Barka da yamma, ranki ya daɗe." Suri ta ce, "Barka dai." Imran ya ce, "Ina fatan kin gane wanda yake magana." Suri ta ce, "Gaskiya ban gane ba." Imran ya ce, "Ni ne Imran wanda muka haɗu ɗazu a hanya." Ta ce, "Oh, na gane Malam Imran, ya gida, ya aiki?" Imran ya ce, "Lafiya ƙalau. Suri, ya su mama?" Suri ta ce, "Suna lafiya. Don Allah ki gaida min mama." Ta ce su za ta ji. Imran ya ce, "Maganar gaskiya Suri, na ganki ne kin yi min, kuma aurenki nake son yi." Ta yi shiru, ya ce, "Suri, na ji kin yi shiru. Ko akwai matsala ko kuma akwai wanda ya riga ni?" Nan ma Suri ta yi shiru. Sai Imran ya ce, "To zan baki lokaci ki yi tunani. Maganar gaskiya son ki nake kuma auren ki nake son yi. Ina fatan za ki amince." Ta ce, "Ka bani lokaci na yi tunani." Imran ya ce, "To Malama Suri, zuwa yaushe zan ji amsa ta?"
Suri ta ce, "Karka damu, zaka ji amsan ka very soon. Kuma amma ai ka bari mu fahimci juna tukunna." Imran ya ce, "Ni dai amincewarki nake nema tukunna." Suri ta ce, "To insha Allah zan yi tunani." Imran ya ce, "Yaushe zaki bani dama na zo gidanku?" Suri ta ce, "Ka bari sai na fara sanar da mama tukunna. Idan ta amince sai ka zo." Imran ai wani irin daɗi ya ji. Lallai wannan daga gidan mutunci ta fito. Ya ce, "To ba damuwa, na san insha Allah mama ba za ta hana ba." Suka yi sallama. Bayan Imran ya kashe wayan ya ce, "Alhamdulillah. Wannan ai ita ce mata aure ba Afnan ba. Da saboda ba ta da hankali ta gama yawon ta zubar ɗin tata. Duk da ni na buɗe ta a leda, to amma ai ba ni kaɗai take bi ba. Amma ta yi tunanin zan aure ta, cabɗejan. Wallahi ba zan aure ta ba. ‘Yar gidan mutunci na ta gaji mutunci zan aura. Ba ballagaza karuwa irin ta ba." Suru kuwa ai tana kashe waya Afnan ta kira. Ta ce, "Ƙawata, albishirinki." Afnan ta ce, "Goro fariƙal." Suru ta ce, "Wannan guy ɗin da nake baki labari. Yanzu nan muka gama waya da shi. Yana gaya min shi ya ganni na masa. Kuma da gaske aure na yake sanyi. Na ce masa to ya bani lokaci zan yi tunani." Wani ihu Afnan ta saka a wayan ta ce, "Kai, masha Allah. Gaskiya Suri, kiya da komai ki auren ki. Dama ai rashin auren ne yake jawo komai." Suri ta ce, "Ke dai bari. Ai kin faɗa wani ya ji ma wallahi. Ai ni na riga na yi miji don wuf zan yi da shi. Sai dai sai na ɗan ja aji tukunna. Sai na bada kai bori ya hau. Ai a auren nan na dinga samun banana a koda yaushe." Afnan ta ce, "Shegiya ƙawata jarababbiya." Fanan ta ce, "Jarababbu dai." Bayan sun yi sallama Suri ta kira mamanta. Hajiya Jummai tana ɗaga ta ce, "Suri, ina kika shiga ne?" Suri ta ce, "Mama, ina gidan Alhajin nan. Kuma gaskiya bana jin yau zan dawo sai gobe." Maman ta ce, "To babu damuwa." Kasancewar baban Suri ya daɗe da rasuwa, ita kuma mamanta ba ta tsawatar mata. Suri ta ce, "Mama, albishirinki." Mama ta ce, "Goro fariƙal." Suri ta ce, "Na yi miji." Nan Suri ta kwashe komai ta gaya wa mama. Mama ta yi murna sosai ta ce, "To idan ta da sai su shirya yadda komai zai tafi." Sajjad ne da dadinsa a zaune. Dadin Sajjad ya ce, "To Sajjad, ni dai ba zan ci gaba da zuba maka ido ina kallon kaka babu aure ba. Mamanka ta ce min akwai yarinyar ƙawarta Fanan, ‘yar arziki mai tarbiyya, ga sanin ya kamata. Saboda haka, ina ganin ka je ka same ta ku daidaita tsakaninku. Dan gaskiya ba zan zuba ido wai sai ka jira wadda sai ta gama masters ba, sannan za ta yi aure." Sajjad ya ce, "Daddy, dan Allah ka yi haƙuri. Mom, ki sa baki. Dan Allah." Daddy ya ce, "Ni dai na gama magana." Haka Sajjad ya tashi jiki babu daɗi. Dan yana ji ba zai iya rayuwa ba idan babu Afnan. Can ya kira Afnan ya ce, "Baby, Daddy ya matsa akan lallai sai na yi aure. Yanzu haka akwai yarinyar da suka zaɓa min. Wai lallai sai na aure ta. Tunda ke an ce sai kin gama masters." Fanan ta ce, "Allah ya sani Sajjad ina son ka. Amma saboda ni ba zan so ka ɓata wa iyayenka ba. Sajjad, ina ganin kawai ka amince, tunda amincewanka ba shine yake nufin rabuwar mu ba. Ni kuma insha Allah zan yi mai yiwuwa wajen ganin na shawo kan Dad ya amince da auren mu." Sajjad ya ce, "To ba damuwa baby, yadda kika ce haka za a yi. Baby, ki bani wani abun ko zan samu raina yayi fari." Afnan ta ce, "To baby, ni video call." Ya kira ta, kafin ta amsa sai da tabbatar ta saka ƙofar ɗakin take. Sannan ta ansa tana sai da ta tabbatar ta saka ƙofar ɗakin take. Sannan ta ansa tana kwance a kan gado daga ita sai bra da pant. Ya ce, "Baby, please ki cire bra ɗin." Afnan ta ce, "To baby," ta cire bra ɗin. Afnan ta ce, "To baby," ta cire bra ɗin. Ta dinga mammatsawa tana shafawa. Shi kuma Sajjad yana jin kamar shi ne yake matsawa. Cewa yake, "Wash baby, ina son sha." Can ya ce, "Baby, ci gaba da shafawa." Afnan ta ci gaba da shafawa tana sakin nishi. Shi kuwa Sajjad yana jin daɗi. Can ya ce ta nuna mai ƙasan. Nan Fanan ta saita daidai ƙasan nata. Habawa Sajjad shi ko yana gani ba abin da yake in ba nishi ba. Yana jin daɗi. Can ya ce, "Baby, don Allah ki yadda zaki gobe mu haɗu." To masu saurare, za mu dakata a nan sai mun ƙara haɗuwa da ku a cikin shiri na gaba.
Domin jin yadda za ta kasance.